Rikici da kashe-kashe a Somali na ci gaba, tare da mafi yawan wanda aka kama ba su da laifi. Hukumomin sun rabu da su saboda dalilan da suka fito na rigingimun neman mulki ne ko na ƙabilanci ko kuma bambancin ra'ayi tsakanin ɓangarorin cikin gida da na siyasa. Ƙarshen wanda aka kai wa wannan hari shine babban jami'in kula da ma'aikatar sadarwa. Harin bam ɗin ya faɗa ne a kan motarsa a tsakiyar babban birnin Mogadishu, kamar yadda wasu 'yan sanda suka bayyana a Somaliya. Lamarin dai ya faru ne dalilin ababen fashewa da aka sanya a motar 'yan jarida da ke kusa da hedkwatar ma'aikatar tsaro ta Somaliya, kuma babu wani rahoto da ya bayyana maharan. Sai dai ana zargin 'yan ƙungiyar Al-Shabab da gudanar da shawagin jirgin sama a ƙasar ta Somaliya da suna tallafawa gwamnatin da ke goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya wajen yaƙar 'yan tawayen. Hare-haren da 'yan tawaye suka kai a kan Somaliya a cikin 'yan shekaru 2 sun haifar da mutuwar 'yan tawaye guda tara ba tare da mutuwar farar hula ba, in ji wata sanarwa da Amurka ta yi umarnin fitarwa a Afirka, wanda ke cewa lallai hargitsi a Somaliya ya ci gaba da ruruwa. Bayan hamɓarar da shugaban rundunar soja Mohamed Siad Barre, a ƙarshe an yi ƙoƙarin samar da gwamnati wadda ta haɗa dukkan sassa da ɓangarorin Musulmi kimanin mutum miliyan 7 ta hanyar tattaunawar zaman lafiya a Somali a ƙasar Kenya cikin watan Oktoba shekara ta 2002. Amma dai kamar manufar wannan lamari na nuna cewa haƙar ba ta cimma ruwa ba.